To madalla, mita 93.1 zango na FM Arewa Radio, masu sauraro kuke tare da mu kai tsaye a cikin shirinmu na mu tattauna, inda muke tare da Baba Bash yan Bash, kuma muke kallon batu na zaɓar waɗanda za su rabauta da kujerar mukamin ministoci a ƙasar nan. Ana ganin cewar, Baba Bash, Najeriya, al'ummar Najeriya suna zaune da wani ɗar game da zaɓin su kansu ministocin da za a yi. Saboda bisa ta'ada watakila ga abin da aka saba gani shine tsaffin gwamnoni waɗanda watakila ba su samu nasara ba a harkar siyasar su ko mukamin da suke nema, ko kuma wasu fulogai wanda suka hidimta wa jam'iyya, ko kuma wasu makusanta ita kanta gwamnatin, su za a nemo a ba su waɗannan mukamai, wala Allah domin a rarrashe su. Saboda me? Anya tsohuwar tafiyar da ta gabata baya kaɗan ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, an ga inda ministoci suka zauna akan kujera shekara 8, su kansu ba za su ce ga tartibin abin da suka yi a tsawon wannan lokaci ba. Gudu ake yi kar a je a kwata 'yan gidan jiya. Amma na ji kana zancen ana cewa a yi tsifa, a yi taza kafin a fitar da suna.
Eh, ƙwarai da gaske. Gaskiyar magana, magana guda ɗaya ce. Kin san Bahaushe ya ce gaskiya ɗaya ce, amma daga ƙinta sai bata.
Daga ƙinta sai bata.
In dai al'umma ne a ran mahukunta, duk yanda za a yi su kaucewa gudun jin kunyar wani. Wane ya yi tafiya da mu, wane ya sha wuya da mu. Hanyoyin da gwamnati take so in tana so ta biya ka diya, ba sai ta baka mukami ba. A ƙarƙashin ƙasa, musamman irin gwamnatocinmu, ba a jin amanka, ba a ganin fuskarka, amma kana cikin waɗanda suke da gata a gabanta, amma ba wani ba zai iya fitowa ya ce kai ne ba. Amma in dai za a yi magana, mutane suna aiki da zahiri, kuma komai da ka sani na rayuwar ɗan adam da ɗabi'un shi da zahiri yake aiki. Duk wanda ya san, kamar yadda wannan ita ƙungiyar ɗaliban ta ba da shawara, duk wanda aka sani in dai an tabbatar da yana da bakar dosiya, wani tarihinsa ya nuna cewa akwai wani abu da yake, ko an taɓa indicting ɗinka, an taɓa wato sukanka, ko an taɓa fito da wallanka akan wani abu da ya shafi corruption, wato cin hanci ko rashawa ko almundahana a madafin iko ko a wani mataki da ka riƙe. To gaskiyar magana, shawarar da ɗaliban suke bayar da wa gwamnati abu ne wanda ni nake ganin akwai alfanu a cikin shi, tunda nema ake a tafi a sabon salo, nema ake a tafi a sabon lalle. Kuma ita gwamnatin tana da ikirarin karewa ma mai matar shi shugaban ƙasa ta faɗa, ita Sanata Remi Bola Ahmed Tinubu, ta ce mu Allah ya azurta mu da dukiya wadda ba ma kwaɗayin jin ƙanshin dukiyar al'umma, bare mai tunanin mai habzi da ita. Kin ga a nan gurin wata kalma ce wadda yake abin dubawa ce, matuƙar kamar yadda take faɗa ɗin ba su da wannan tunanin, ba su da wannan kwalamar. To kin ga in har su ba su da wannan kwalamar, to bai kamata gwamnatin ta tafi da wanda yake da wannan kwalamar ba. Ai abin nan ne da ake cewa wai ba cinya ba kafar ba. Wannan wasu abubuwa ne wanda yake ya kamata a duba, saboda ana so a shigo cikin sabon yanayi wanda za a ɗora gwamnati akan turbar. Dama ai ba wani abu ba ne ba, duk ƙasashen da ke ganin yau sun kasa kai bantansu, wannan babbar tsutsa wadda take cinye zuciyar gwamnati da tafiyarta shine corruption. Wannan cin hanci da rashawa da almundahana a nan batafin iko shi ya mai da gwamnatoci da yawa baya, aka kasa gano bakin zaren. Saboda in kun kuɗaɗe ne da ake da su a baitul mali na ƙasa, abin da mutane zai ya kamata su riƙa la'akari kullum, batun maganar naira biliyan kaza ta bata, triliyan kaza ta bata, wani yayi sama da faɗi da kaza, kuɗaɗe kaza sun zirare, an kasa accounting for, an kasa yin bayani a kansu. Wannan wasu abubuwa ne da ya kamata a duba, wai shin kuɗaɗen nan kuɗaɗenmu ne na ƙashin kanmu wanda babu wani yan bibiya a kansu, ko kuma kuɗaɗe ne waɗanda kuɗaɗe ne na lamuni da shugabanni suke karɓowa daga manyan hukumomin ba da lamuni na duniya da zuma yi wa al'umma ayyukan raya ƙasa? Wani ya komo daga gefe shi kaɗai idan yi wa wasu kuɗin kwasar karan mahaukaciya, hankalinka ba zai baka ba, ka ce a ina ake irin haka.
To kin ga daga lokacin da aka ce abubuwa suna tafiya, ai kaman hutun jaki da kaya aka miki, gashi an lafta mai kaya yana tsaye, ba huta yake ba saboda kayan na kan shi.
Shi bai sauke ba, shi bai zauna ba.
Shi bai sauke ba, shi bai zauna ba. To daga lokacin da aka ce kuma an shiga irin wannan tafiyar, daga lokacin da kashin me ke gamiya. Saboda haka idan muka tsaya muka duba, Khadija, ita kanta Birtaniyan ai ɗaya daga cikin dalilan da ta ce ina kallon gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da irin tsare-tsaren gundarin kunshin waɗanda zai zo ya tafiya da su, ya ba Birtaniya alƙiblar da za ta kulla dangantakar tattalin arzikin ƙasa da cinikayya. Ai batun magana corruption ɗin da sauran batutuwan da muka yi magana a kai yana tattare da alaƙa da buƙatu irin nasu, saboda duk wanda ya tafi da gwamnati yanzu, in kika duba irin abubuwan da suke faruwa, akwai ɗaya daga cikin shugabannin ƙasar Birtaniya, a David Cameron, akwai lokacin da ya taɓa cewa raunin da aka yi wa Najeriya daga lokacin da aka fara jamhuriya ta huɗu shekara ta 1999 zuwa yau, shekaru nawa kenan?
Shekara 20 da huɗu.
Da biyu ne ko da Da huɗu. Ya ce ko Birtaniya ce aka yi wannan raunin ta fuskar lutin yashi lalitar ƙasa, ya ce Birtaniya sai ta san cewa ta kwanta. Ki dubi ƙarfi irin na Birtaniya. Ya ce ko da Ingila ce aka yi wannan raunin, ita ma sai ta durƙushe. Babban abin ta cewa shi ne ma da na ji na ce lalle Najeriya, mutanen Najeriya su yi wa Allah godiya, Allah yana son su. An ce ko da Birtaniya ce, Khadija, aka yi mata irin raunin da aka yi wa lalitar ƙasar Najeriya, Birtaniya sai ta durƙushe. Wannan wani abu ne na abun duba. To saboda haka wannan babban aiki ne a wajen gwamnatin shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya tsaya ya tantance. Kuma in ma akwai waɗanda ɗin duk da ba su da wani baƙin fenti, suna da clean dossiers ɗinsu, waɗannan alwalarsu ba ta da lam'a.
Alwalarsu ba
In tafiya ta yi tafiya, a riƙa abin da ake kira periodic review, ana nazari lokaci akan lokaci. Ba wai in ka ba wani minista mukami ba ko ka ɗora masa wani haƙƙi a kafaɗinsa. Na yadda ban naɗa ka ba sai da na gamsu da irin mutunci da kimar ka. Wannan kuma bata hana gwamnati ta bibiye ka ba a matsayin ka na bani adam, dan adam ne kai, dan tara kake.
Baka cika goma ba.
baka cika Goma ba. Saboda ka in tafiya ta yi tafiya, ai babban abun ko da lokacin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, abin da ya kawo masa tsaiko ga yanayin tafiyar gwamnati, aikin ga rashin bibiya da constant supervision, yanayin yadda za a riƙa kallon conduct na yadda su waɗanda aka ba su haƙoƙin al'umma. Duk wanda ka ba aiki, ka ba shi bibiyarsa duk, saboda in akwai wata matsala da zaka iya ganowa, in ka gano ta, ita ce za ta iya da baka ɗaukar mataki. Mun taɓa da misali da abin da shugaba Johnson na Amurka ya a lokacin yaƙin Vietnam. Duk wasu kwamandojinsa da suke filin daga da bayanan sirrin da CIA take kawo masa, ƙarshe duk ashe ana kunshe shi a cikin yaudarar kin gaya masa ainihin gundarin abin da yake faruwa a battlefront, a filin daga a Vietnam din. Aka dinga kashe sojojin Amurka kamar ana kashe yayan fara. Amma ƙarshe da ya dinga bibiya, ya dinga bibiya, yana sauyi, sai da ya kusan sauya hafsoshin sau 12 a cikin lokacin tsawon yaƙin da aka. Ƙarshe sai ga ashe intelligence failure ya samu, karyewar bayanan tsaro da yadda aka riƙa kunshe shi, ana wato aka riƙa rufarsa akan abubuwan da suke faruwa. To duk shugaba idan zai yi bibiya, in ka ba mutum haƙƙi, duk yadda ka yarda da shi a matsayinsa na bani adam, waiwaye abubuwan da yake, kuma kullum a riƙa kawo maka menene abin da ake kira progress report, rahoton wani irin ci a ina muka kwana, DJ, wani irin ci gaba aka samu, ta yadda in ka ga akwai wata matsala a ciki, gyara matsalar kafin al'umma su fahimci cewa akwai matsala. Amma daga lokacin da 'yan ƙasa suka fahimci ga matsalar nema take ta gagaru kundila, ba wanda za a kalla da ita sai kai, tun da kai ne a sama, kai ne shugaba. In wani minista ka naɗa, lokacin da Bola Tinubu ya hau kan karagar mulki, akwai kusan ina ganin canje-canje guda uku da ya su gagarumai. Bai dakatar da hukumar nan da take yaƙi da masu yi wa zagon ƙasa, tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, wanda ake kira EFCC. Bai canza service chiefs ɗin nan ba, hafsoshin jiragen, hafsoshin tsaro na ƙasa. A cikin ga irin matakai ne da ya ɗauka. Bai dakatar da shugaban babban bankin Najeriya Godwin Emefiele ba. A yau na taɓa faɗa a cikin wannan shirin lokacin da ake damfarwar maganar cashless policy da irin kuncin da aka shiga lokacin Emefiele. Na ce in kun ga laifin Emefiele, sai dai ku kawai a tsaya a kalli abin ne, an kalle shi da ido ɗaya, abu ɗaya da ya rufe. Dalili, a wannan shirin teburin nan inda zai iya bada shaida ya magana. Na ce Emefiele nan wani ne ya naɗa shi? Na ce.
Shugaba Muhammadu Buhari, na ce kafin mu gama shirin mu tattauna, idan shugaban ƙasa ya ga dama zai iya cire Emefiele kafin mu naɗe tabarmar shirin. Na faɗa a cikin wani shiri da muka. To haka kuma ashe gwamnati girma ne da ita. Babu kuma wani mutum guda ɗaya ko kunshin mutane da za su gagara gyara musu zama. Matukar idan gyara zaman zai zamanto cewa fa'ida ne ga al'ummar ƙasa, wadda ƙasa ce wadda take da mutane sun kai sama da miliyan 200. Najeriya kullum ina faɗa ba ƙaramar ƙasa ba ce ba. Najeriya ba irin ƙananan ƙasashe ba ne na Afirka wanda za ka musu fahimta wadda za ka yi wa irin tamu. Illa iyaka shugabanci ai dama abin da ya gada bibiya, kuma mutum duk yanda yake da kusanci da gwamnati, idan an ga gudun da ake so a tafi ba irin shi yake so yi ba, ko ba irin shi yake yi ba, ku canja masa, ku ba shi duk abin da ya kamata a yi, domin da ku fuskanci kunyar al'umma da kuka yi alkawari da rantsuwar sauke nauyin da yake kafaɗa ku, gara ku ji kunyar wani mutum ɗaya wanda ma bai kamata ku ji kunyar tasa ba inda ya sauka daga layi. To wani abin da ya kamata a ci shi an tabbatar da shi.
Ba shi akwai kiraye-kiraye da ake yi tun gabanin wannan lokaci da cewar tun da an shiga wani ƙadami da tattalin arzikin ƙasa ike fuskantar mahangurɓa gabar da yamma, kudu da arewa.
Na'am, ina jinki. Na'am. Na'am.
Ya kamata gwamnati ta yi wani tsari wanda zai rage mata yawan gajiya na kuɗaɗe da take batarwa.
Eh.
Misali, bayan tsohuwar gwamnati wa'adinta ya cika, mun jiyo Festus Keyamo Musan da kansa yake cewa bai ga fa'ida irin ta mukami irin nasa da aka bashi ba na kujerar ƙaramin minista.
Na'am.
Cewar in dai har akwai babban minista, me ƙaramin minista zai yi?
To me ƙaramin minista zai Kwarai da gaske.
Tunda akwai daraktoci da famanan sakatare da suwaye da suwaye da suwaye
Sakatarori. Da duk manyan officers
na ma'aikata wanda za su iya tafikar da sha'anin ma'aikatar lafiya lau ba tare da shi kansa ministan ba.
Gaskiya ne. Kwarai da gaske. Gaskiya ne.
To amma misali a wannan zubin kana ganin za a samu canji, gwamnatin za ta samar da sauyi, ko kuma dai sai dai a jira a ga me gobe za ta haifar?
Eh to gaskiya mu jira, saboda ba za mu yi abin nan da Bature ke cewa jumping the gun ba. Ka riga malam masallaci. In ka yi sallar bayan liman bai je masallaci ba, to kai me kai? Ai dama sai dai kawai akwai ya kamata a ce dai muna fata. Idan kika duba abin da Festus Keyamo Musa ne ke faɗa gaskiya ne, ai duplication ne. Ai dafke ne, saboda babu yanda za a ce wai akwai ƙaramin minista na education, akwai babban minista na education, akwai ƙaramin minista na health, akwai babban minista na health. Akwai na kowane ɓangare na gwamnati a ministocin nan, sai kiga in kika ƙirga yawan su suna da yawan gaske. To wani irin aiki za su? Wanda ma kamata a ce waɗansu daga cikin ma'aikatan an yi merging ɗinsu.
Akwai wannan kiraye-kiraye na cewar ya kamata wasu ma'aikatu waɗanda suke kamanceceniya da juna a haɗe su guri guda.
Eh, a haɗe su guri, ƙwarai da gaske, a haɗe su, a yi musu aure.
Misali kaga hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC, ga takwararta ICPC.
Rashawa.
Ire-iren waɗannan hukumomi ya kamata a narkar da su su zama su dunkule kuma su kasance suna amsa umarni guda.
Eh, su dunkule. Eh. Eh, umarni daga guri ɗaya. Kwarai da gaske, daga central government. To ai dama to ai in kika duba Khadija za ki ga cewa irin waɗannan abubuwan, ai batun maganar kashe kuɗaɗe a gwamnati mai tsada. Ai na sha faɗa, nakan ce ni kullum nakan duba ɗaya daga cikin abin da yake cizon ma kafa shine batun maganar tsarin irin gwamnatin salon mulkin da muke tafiyarwa. Najeriya tana kwaikwaya ko ta kwaikwayi tsarin salon mulki irin na Amurka, shugaba mai cikakken iko. To kuma in kika tsaya kika duba shi tsarin shugaba mai cikakken iko, ga waɗanda suka karanci harkokin kimiyyar siyasa da gwamnati sun yi ittifaki a kowane fanni da ƙasashe na duniya cewa shi ya fi kowane tsari tsada wajen kashe kuɗaɗe na al'umma. Sannan kuma ya kamata a ce mun yi la'akari da irin kashe kuɗaɗen nan da ake. Kuɗaɗe ne wanda ba wasu kuɗaɗe ba ne wanda muke samu a sakamakon wani alkinta albarkatu da muke internal resources na cikin gida wanda yake ba mu riba akan abubuwan da muke gudanarwa. A kuɗaɗe ne da nake sha faɗa a cikin wannan shiri na lamuni da waɗansu ƙasashe na duniya suka lamunta su ba mu lamuni. In sun ba mu lamunin nan kuma, kullum abin da ya kamata shugabanni su duba, lamuni ne mai kalle mu, kamar yadda nake faɗa, saboda in za a baka kuɗin nan sai an baka ka'ida, sai an baka sharadi. Kuma ɗaya daga cikin abubuwan da suke kwantar da mu Ba kai ga yanka mu ba daga ƙarshe shine irin shiruɗan da suke shimfiɗa mana masu ƙarfin gaske. Kuma an yi tufaki da masana economist da yawa waɗanda suka yi bincike kuma suka fito da matsaya da irin kasidun da suka gabatar a shekaru daban-daban da suka wuce, kan cewa ire-iren irin wannan dangantakar da kashin dankalin da suka saba yi mana mu ƙasashe masu tasowa babba akan ƙarami yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara durƙusar da mu kullum muka kasance mun dawwama a cikin wahala. Wanda kuma ƙarshe ma wai yau an waye gari su suke hasashen ga abin da za mu fuskanta, ko yunwa ko su hauhawar farashi na kayayyaki, abin da irin su World Bank, babban bankin duniya, da asusun duniya, da irin su Paris Club da irin su London Club suka saba mana irin wannan bakin hasashe. To kin ga idan muka tsaya muka duba, duk lokacin da aka ce an tafiyar da gwamnati da gaskiya, an kuma kautar da yatsun waɗanda suke ƙoƙarin su amfani da mukamai da damar da aka ba su wajen yi wa tattalin arzikin ƙasar mu kwasar karan mahaukaciya, duk yanda suke da kusanci da gwamnati, gwamnati da janye su gefe domin kada su ɓata tafiyar gwamnati, domin babu wani shugaba da zai so a ce tarihi ya masa hukunci a baibai. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ni nake kallo shugabanninmu ya kamata su la'akari su duba. Kuma in za a duba ɗin, kullum faɗa da cikawa ita ce abin da muka kasa yi. In an faɗa to a cika. Kuma duk mutumin da ya ɓata tafiyar gwamnati, kar a kalle shi da ido irin na adalci, domin shi ma bai yi wa al'umma adalci ba, ya ƙi yadda a yi tafiyar a doron zai nuna shi ma adali ne.
Mita 93.1 zango na FM masu sauraro kuke tare da mu kai tsaye a cikin shirin mu tattauna, kuma da ke Baba Bash ka gangaro kan wannan batu. Za mu kalli batu da shi bankin bada lamuni na duniya, babban bankin duniya World Bank ya fitar da rahoto cewar Najeriya na gabar fadawa cikin matsalar hauhawar farashi da tsadar rayuwa da kaso 25 daga nan zuwa ƙarshen shekarar nan da muke ciki.
Wato World Bank Ta kin ga magana ce wadda ga ta nayi batunta, ga ta kuma ta bayyana. Dalili ko a nan shine tambaya da ɗan Najeriya zai. Kullum nakan faɗa, nakan ce shugabanni sai taka tsantsan wajen ƙulla alaƙa, musamman ta maganar batun lamuni da waɗannan hukumomin ba da lamuni. Suna Washington su suke gaya maka cewa ga ibtila'in da zaka faɗa. Na sha faɗa irin wannan.
Gani har hanji.
Eh, masu gani kamar mutanen Isa Lamiri kenan ko? To idan aka tsaya aka duba, Khadija, za a ga cewa su suke gaya maka, kuma ta ina suke gaya maka, ya suka fahimci hakan zai faru. Ai booby trap ne, tarkon da suka ɗana maka wanda ka faɗa cikin shi suke kalla su san to mutum ne ya kafa maka tarko, ya ɗaura masa igiya ga irin yadda zai kama ka, sai ya ce in ka taka tarkon nan a mataki na kaza zai maka kamun da ba za ka iya cirewa ba. Ya aka yi san haka? Ai inda bai san yadda ya ɗana tarkon ba, da bai gaya maka yadda tarkon zai kama jikinka ba. To kamar haka ne a irin hasashen.
Bankin wanda yake da shalkwatarsa a Washington ta ƙasar Amurka ya yi hasashen cewar tun bayan da sabuwar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta shelanta janye tallafin mai, ake ganin cewar to in dai lissafi ya tafi akan abin da ake gani na zahiri, to tsadar rayuwa salamu alaikum. Misali, tunda duk abubuwan da ake amfani da su na masarufi na rayuwar yau da gobe ai duk ta ta'allaka ne da man. Safarar kayayyaki da ake yi da abin da mutane suke buƙata da man fetur din ake yi, kuma ya yi tsada.
Haka yake.
Kaga dole farashin sai ya motsa. To amma ga abin da mu muke ji watakila ba mu kai ga gani a zahiri ba. A ƙarshen makon nan ƙungiyar masu dakon mai ta ƙasa Ipman ta bayyana cewar raɗe-raɗin da ake yi na mai zai ƙara kuɗi daga naira 540 misali a Kano a depo na gwamnati, a gidajen mai na gwamnati zai koma naira 700, ba gaskiya ba ne.
Ba gaskiya ba ne? Eh, ƙwarai da gaske.
Sannan kuma wani rahoton ya goye shi da cewar to ai a can depo depo ɗin ma inda ake
Lodo shi, inda ake jibge shi, Da suke ɗaukowa.
kwatarniyar da su motocin suke ɗaukowa, 'yan Ipman ɗin suke ɗaukowa.
Eh, cinikin yayi Eh, farashin ya kare.
Cinikin yayi ƙar. Saboda me? Saboda babu demand, abinda ake cewa Bukatarsa.
Bukata. Eh, ga kuma yanayin damuna.
Ta Ba kuma yanayin damuna.
Eh, ƙwarai, abin da suka faɗa kenan. To ai sai na kalli batutuwan nan guda biyu.
To da wannan zance na World Bank da wannan wanda muke ji a ƙasa, wanne ɗan Najeriya zai kama ko ba komai ya samu afuwa?
Eh, to in dai dan ya samu afuwa ne, wannan zancen na IPMAN ɗin da kin san ita dole kanwan naki ce, kuma na faɗa a cikin wannan shiri, zaki iya zama shaida da duk kafitanin miliyan masu sauraron mu, nake cewa su kansu masu gidajen man za su fuskanci matsala ta rashin ciniki. Ce domin buƙatar man zai ƙare.
Haka.
An bani labari yanzu akwai lokacin da aka ce wani ya je gidan mai, sai ga wani mai mota ta kawa.
Irin mai numfashin nan ko?
Irin Akwai mai numfashi ne?
A akwai ta.
To ikon Allah. Ana tunanin kawai zai cewa mai famfon cika ta, sai ta cika irin batsewa nan da take, kin san da.
Ta yi tumbuɗi.
Eh, ta yi tumbuɗin nan da in ana zubawa sai mun ana malam man yana zubewa. Wallahi mai matsa man yanzu bai isa man ya ƙara fitkullo ya gan shi ba. Kuma kai da zaka je da motar ba za ka ce a cika maka tankin ka ba. In masu irin wannan jibga jibgan motocin sun je gidan mai sun kasa cika motar su, to kai mai yar kwaman motar ka DJ ya za ka yi kenan? To dan tarfa maka ake. Saboda haka su maganar World Bank, abin da yasa ni bana wasa da abin da waɗannan manyan ƙasashe suke faɗa, saboda sun san kitimurmurar da suka kulla mana. Kuma dabarunsu na yaƙi, kamar yadda Marshall Goldman yake faɗa, ya ce suna da dabaru daban-daban fiye da, ya ce su kansu ba su san iya dabarun da suke ɗauka ba. In kana ganin ka fita ta nan, to sai su toshe maka ƙofar fita ta can.
Dabara gare su kamar ramin kurege.
Da ba kamar ramin kurege ka ko da ki saka je kin yi tashin ƙauyuka irin namu ni kina burge ni fa. Wato shi ramin kuregen ma yake, DJ?
To in ka shiga ta nan sai ka bulla ta can.
To saboda haka in aka tsaya aka duba, DJ, za ki ga cewa suna da hanyoyi dabaru na yaƙi daban-daban. Kuma babban abin da yake mai damu baya shine da yau za mu yi ban kwana da rage dogaro da kuɗaɗen da suke ba mu lamuni. Shi masanin cewa duk abin da waɗannan hukumar ba da lamuni na duniya suke wajen durƙusar da ƙasashe masu tasowa, kamar yadda shi Professor Goldman ne yake faɗa, ya ce hanyoyi ne waɗanda yake da za ku yadda ku kuɓuta ku janye kanku daga mai da su allon sha. Ya ce daga lokacin da za ku samu sauƙi, ya ce ta hanyar ina za ku daina mai da su allon sha? Ya ce ku developing ɗin internal resources, ku bunƙasa albarkatunku na cikin gida. Wanda ya ce kamar ƙasashen da suke da mai, kamar yadda ya bada misali, ya ce ai a da ba ku da man, kuma kun rayu, kun yi gwamnati, kuma mutanen ku sun rayu, sun yi fati, sun ji daɗi. Ya ce kuma suka dogara da albarkatun cikin gida. Ce kuma karuwar laima ai akwai ƙasashe da yawa a duniya waɗanda ba su taɓa ganin ɗigon mai daga cikin ruwa ko daga tuddai ba, onshore ko offshore. Ya ce babu. Ya ce amma kuma in ka je ka ga fasalin tafiyar da gwamnatinsu, in dai akwai amana da riƙon gaskiya, sun fi waɗanda suke da ɗimbin arzikin da suka rasa shugabanni masu amana kuma al'ummar suke cikin tasko.
Kalli Ethiopia.
Kalli Ethiopia. Allah muke albarka babban yau Ethiopia ba su da mai irin na Najeriya. Da mai suka dogara ne wajen samun Harkar sufuri.
Harkar sufuri. Jirgin sama.
To ki je ki ga irin yanayin yadda ƙasar take da waɗanda suka je yadda ƙasar take. Yanzu ki kalli Egypt, ba su da mai irin na Najeriya, amma ƙididdiga ta nuna a duk faɗin Afirka babu ƙasar da take da tsarin kula da lafiya wanda ya kai na Misira. Mu nan mutanen mu, koya mutum ya ɗan yi tuntuɓe, inda yana da kuɗi zai ce bai yadda a duba mai kafarsa ba a wani asibiti a Najeriya. Cikin 'yan mintuna dama yana da kullun su fasfunansu na tafiya da wane ne da kuɗaɗe a shirye, kawai matafa a kai asibitin ƙasashen waje. Kuma mu muke kai musu dukkan kuɗaɗen da suke shiga kuma suke bunƙasa tattalin arzikin ƙasarsu da su. Wanda kuma me zai hana mu, tunda muna da arzikin da ya fi nasu, mu gina irin waɗannan infrastructure ɗin, abubuwa na amfani waɗanda al'umma za su yi amfani da shi, da irin kuma al'ummun da suka shuɗe da wanda za su zo, domin ya rage yadda kake bunƙasa tattalin arzikin wata ƙasa ta wajen ƙasa? Wanda ya kamata a ce duk irin waɗannan kuɗaɗen da ake zuwa ana kashe da sunan neman lafiya, muna da institutions ire-iren waɗanda suke da cikakkun kayan aiki da likitoci isassu ƙwararru wanda za su duba irin waɗannan abubuwan. Kai ma ya rage maka tararrabin hawa jirgin sama, kullum kana yawo a airspace. Sannan kuma in ciwo ne wanda yake buƙatar emergency reaction, wanda lokaci cikin gaggawa za a kawo maka ɗauki, kai ma ba sai kafin a hau jirgin an kai ka likita ya kwantar da kai an duba ciwon ka.
Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata a ce mun tsaya mun duba kitimurmura da kulli na irin wani karewa asusun duniya. Yau an yi ittifaki ba a taɓa samun ƙasar da ta jingina da su ba suka ɗore a arziki, babu. Saboda in dai za su baka dukiya, to sai sun gindaya maka wannan kallemun mai cin jiki, sai ka yarda da shi. Kuma saboda kuɗin su baka dukiyar, ba mu taɓa cewa ba mu yarda da wannan kallemun ba, saboda kuɗin muke buƙata.
To ai yanzu dai duk ta baya ta rago, bashi dai an ciyo shi, ana kan ciyo shi, amma gwamnati sabuwa tana ganin cewar sababbin tsare-tsaren da ta bijiro da su baba bashi zai taimaka mata ta haye, ko da dai irin haye wannan ce ta da ƙyar na shafi da ƙyar.
Eh, ba za a wuce ai mutukar aka yi abu guda ɗaya aka toshe duk wata ƙofa da kuɗin gwamnati zai faɗa cikin aljifan waɗansu mutane marasa kishi, ai babban burin gwamnati zai cika. Amma duk wani tsari da za a bullo da shi, in dai ba a toshe wancan ƙofar ba, to gaskiyar magana abin kariya za a yi ana waƙe. Wannan ita ce kawai magana. Amma duk hanyar da gwamnati za ta bi ta tabbatar da kuɗaɗen al'umma bai zirare ya faɗa cikin aljifan waɗansu mutane waɗanda kwata-kwata kishin ƙasa baya cikin zuciyarsu, sai daga su sai kishin 'ya'yansu da matansu da tara manyan kuɗaɗe. Yau gobe suna da kuɗi a London, suna da kuɗi a Zurich, suna da kuɗi a Vienna, suna da kuɗi a America, suna da kuɗi a Germany da sauransu. Ƙarshe in ka mutu, hanyoyi da matakan diplomasiya da ake bi na repatriation, na adawo da kuɗin gida, ‘'ya'yanka ƙanana da ka haifa waɗanda ba su kai shekaran hankalin gano dawon garin ba, ba san yadda za su dawo da wannan kuɗaɗe ba. Sannan kuma asara uku ce: kai da ka tara kuɗin domin gudun kada zuri'arka su talauci, baka amfani kuɗin ba, kai ma ka bar duniya. Su kuma 'ya'yanka ba su san matakan diplomasiya da ake ɗauka ana dawo da kuɗi irin wannan kuɗaɗen satar ba. Biyu kenan. Sannan kuma tattalin arziki da al'ummar ƙasar taka ba su amfana da kuɗin da ka bari da an yi wa mutane muhimman ayyukan raya ƙasa yadda ba za su riƙa kokawa da irin halin hau'ilayen da suke ciki ba.
Duk an yi wa kowa babin baɗin.
Eh, an yi wa kowa babin baɗilo. To wannan yana ɗaya daga ciki. Kullum abin da nake jaddadawa, in dai za a toshe ƙofar da kuɗaɗenmu ba za su zirare ba su bi taɓa rauniyar hanya su faɗa ɓarawon aljihu ba, to za mu samu canji gagarumi. Kowace gwamnati in ta zo da wannan, in ba wannan ta magance ba, abin ba mai yiwuwa ba ne ba.
Mita 93.1 a zango na FM Arewa Rediyo, ma sauraro kuke tare da mu kai tsaye ta cikin shirin mu tattauna, kuma za mu dan tsahirta ana haka ba shi mai da numfashi, mu je mu samu 'yan matsabbai dan abin na batarwa. Idan muka dawo insha Allahu muna fatan mu dora a inda muka tsaya. Mita 93.1 zangon FM Arewa Rediyo, a biyo mu.